Kallon mu da bibiyan shafin YMB Hausa TV, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. A daidai wannan lokaci ina tare da bako na musamman wanda kusan kun san shi, bako ne ba bako ba a wannan kafa tamu ta YMB Hausa TV, wato shugaban ɗalibai na jami'ar FUE da ke nan cikin garin Kontagora. Muna maka barka da wannan lokaci.
Barka masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
Na'am. Matsayinka na shugaban ɗalibai na wannan jami'a, kusan yanzu gashi kuna kusa iya cewa shekara na ƙarshe na kammala wannan jami'a. A taƙaice, me za ka bayyana mana dangane da tafiya da aka baro a baya ga an kawo gangara?
Ka san Hausawa na cewa aski in ya kawo gaban goshi ya fi zafi. To ni a nan da aski ya kawo gaban goshi sai nake jin yaya ne. Don a cikin gwagwarmaya ina jin kai za a iya kuwa. To da ya kawo wanga gaban sai na ji kuma kaman kada lokacin ya ƙare.
Ya ƙare.
Saboda akwai wasu abubuwan da ake so a yi ba a samu yi ba. Ilimin ma bai zo ba. Ko da kuma ilimin ya zo, lokaci ya wuce.
Ya ƙure.
A taƙaice dai an sha gwagwarmaya. Abin da sai dai a ce alhamdulillah.
Yanzu misali, bayan kammala, wani abu ne wanda ba za ka manta da shi ba a shugabancin da kai na ita wannan na shugabancin ɗalibai da kai a wannan makaranta?
Abin da ba zan manta da shi ba. Kai. Suna da yawa. Amma cikin abin da ba zan manta da shi ba shine lokacin da na shiga ofis, kamar an rantsar da ni yau, washe gari sai ga kira daga student cewa ana fa tunanin bandit za su shigo makaranta. Kuma a wannan lokacin ana buƙata na.
Ikon Allah.
Ni kuma ban da mashin, ban da abin hawa.
Lokacin ka wuto kana cikin gari.
Ina cikin gari. Sai na kira shugabana na yankin student affairs kenan. Na kira shi a daren nan. Ni ban ma diba ba, saboda kira kan ban ma diba ma ƙarfe nawa ne ba, ya kamata in kira shi, bai kamata in kira shi ba. Kawai ni abin da na sani kawai wannan lokacin kiran shi kawai zan yi.
Kira shi.
Nake gaya mai ga situation inda wani ke information da nake samu, saƙon da nake samu daga ɗalibai. Ya ce eh, sa weird, yanzu haka ma an ƙara mobilizing security domin su je su zagaya. Hankalin mu tashe yake, student ba sa hostel, sun dawo kawai sun hankalin su ya tashi. Ko da aka binciko aka gane cewa wai wani tarakto ne ke huɗa ta baya.
Subhanallahi.
Hasken da suke gani yana lusuwa kamar yana Da daddare ƙarfe 2n dare ina ga.
Da daddare ne kenan.
Ni kuma inda nake ina tunanin ma wa zan nema a wannan lokacin da zai iya taso bani ƙarhen shi in taso in zo. Ni ina so in zo wurin.
Saboda ga ɗaliban ka can da kake wakilta.
Ina so in zo wurin. To wanga abun ban mantawa da shi. Wannan na challenge kenan. Akwai kuma wanda yake na jin daɗi wanda shi ma ba zan manta da shi ba. Lokacin da president ɗin da ya gabata zai wuce, an kulle portal ɗin makaranta. Idan ba a buɗe portal ba, students suka yi printing course form ko suka ƙarƙare changing of courses, za su iya samun carry over fiye da ba a tsammani a wannan lokacin saboda wannan dalilin. Sai iya gaya min da cewa ba wanda ya isa ya buɗe portal a wannan lokacin. An riga an kulle, kawai kowa sai dai ya hankuri. Ni kuma abin da ya hito baki nan ce mashi akwai Allah kuma insha Allah za mu buɗe. Ya ce mun bai yiwuwa, na ce shikenan. Student suka dinga min message saboda kamar ma mutum ne kusa mutuwa sai yake neman abin da zai kashe shi. To bai iya buɗe portal ɗin kuma sai ya yi sa'a da daidai zai hand over. Kaga blames ɗin da laihin ba nashi ba ne. Continuation ne ya zawo hannuna. So in ban iya buɗewa ba, definitely ba ruwansu da cewa ya hand over, wannan challenge ina ne.
Naka ne.
Sai student suka fara min message in ce kasu damu, insha Allah za a buɗe portal. Abinda ko nake so da su, su yi addu'a. Amma za a buɗe. Ni ma ban san ya zan yi ba. Mun gama maganar da shi yau amma hand over di kwana 2 haka, sai gashi dean ya ce za mu je mu gana da VC, vice chancellor namu. Muna zuwa mun gama magana, although na yi abubuwan da ya kamata in riƙe a matsayin hujja kafin wannan lokacin. To na manta, muna zuwa bayan na kawo ƙorafe-ƙorafe na, sai na kawo ci gaban da na samar so far zuwa wannan lokacin, sai na kawo ƙorafin nan. Na cewa yanzu haka ina da abin da ke ci min tuwo a ƙwarya. Student suna so su changing of courses kuma su printing course form, saboda in baka da course form baka exam.
Amma ba dama.
Ka carry over kenan na wannan course. Wani bai yadda. Sai na ce to shine challenge na. To an yi daidai, vice chancellor na nan, deputy vice chancellor na nan, registrar na nan a wannan sitting ɗin da muka yi. Sai vice chancellor ya ce ma ai Mai deputy vice chancellor is in charge a wannan abu.
Ka same shi kawai.
In mashi magana. Yana zaune, sai ya ce, "To, ranka daɗe." Sai muka yi raising aluta boys, muka jinjarin, sai ce, "Me nake so?" Nisa ina so a buɗe portal ne, ce, "Ku je ku rubuta."
Aka buɗe.
Mu rubuta, muna barin wurin muka je muka rubuta.
Kuma
Muna rubuta, muka yi submit open registry. Aka kai later dai, before you know, kowanne shigo makaranta ji nake ana hailing kawai.
Boom.
To, ina da a cafeteria ina da friend haka wanda yake da computer center, Sadiq, classmate ɗina ne. To shi ina tun ina ma gida min message, saboda definitely ana buɗewa ya san da wannan challenge, kuma na ga mai I'm working on it. An buɗe kawai shi ke ne ikirani, "Comrade don." Ko da na shigo makaranta na ji ana hailing, na san me, saboda ya riga To, wanga ma ban mantawa da shi.
ya riga ya ga. To, yanzu me za ka yi kewa game da wannan shugabanci naka?
Abin da zan yi kewa, damammaki. Kamar misali a zangon ga na ƙarshe, na ɗan koma hostel ina zama. To, irin yadda ɗaki na yake nake filawa kuma irin rayuwa da ɗalibai da nake yi, wanda yanzu in suna da ƙorafi direct suke zuwa.
Da kuma rayuwa kila da
To, wanga abu na farko shine zan fara kewa, saboda daga ƙarshen ga ya zo ban ɗana shi da yawa ba. Daidai da gargare na zo ke ganin nan da watanni kaza wanga dama, wanga wurin babu daman ga babu shi ya sauka. Zan yi kewa wannan sosai. Sai kuma general secretary dina a union is loyal to me, wanda ya bani goyon baya sosai wurin achieving duk abin da na achieving. Duk inda zan ce mai zo mu je, Ya bani.
Ya bada duk gudunmuwan da ya kamata.
Zan yi missing saboda na san after this to kuma yadda muke mu'amalan ba lalle bane mu sake, saboda kowa da inda ya fito.
Ba lallai ku sake haɗewa Gaskiya ne.
Sai kuma Kankat Shakundum, Dean Student Affairs, da shi da DR da irin executive officer in unit ne na executive na student affairs, ban da issue da kowa, duka su da ƙauna ne.
Za a kewan su.
Zan yi kewansu saboda abin in ka ga na je bayan na gama kenan na sauka, kaga ba wai na je bane da issue na union, sai dai in ce na je mu gaisa.
Gaskiya ne.
Amma yanzu in zan je, issue ne na union. Amma in na sauka, to ba zan je ba. In ba ya hankali ba, kila commitment ya min yawa ma, ba lalle bane in je wurin. Amma yanzu dole in je saboda in je in representing interest na students. Zan yi missing. Sai kuma Malam Usman, shi VC da kanshi. Kaga duk wani abu da nake yanzu a makaranta da sunan union, saboda union din ne. Once aka kai ƙarshe na sauka, Shikenan, ya kai ƙarshe.
Shikenan, ya kai ƙarshe.
So in general, kaga dole zan yi kewan.
Gaskiya sosai. To, yanzu kaddara ni ne provost. Provost kuke cewa ko?
Eh, vice chancellor.
Ni ne vice chancellor. Ya tashi daga provost ya koma
Ya tashi daga provost. Ai once university system yanzu ga
Kaddara ni ne shi. Ayi aluta.
Okay. Ona get bosa, Supremo Wiga, Aluta, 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 tahiya, tahiya, emergency, emergency, dikadu, dikadu, dum dum, aluta, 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 manata, our VC dey here, the educational bulldozer dey here, mathematical dararam dey here, man of wisdom dey here, wakilin Matawallen Nufawa dey here, the title and everything. Give him three and amazing and untouchable and capacitated Gosa. Gosa, Gosa,
Gosa. Da masu kallon mu, shugaban ɗalibai kenan na jami'ar FUE da ke Kontagora, Malam Aliyu Hassan. Kun ji yadda muka tattauna da shi a taƙaice dangane da wato yadda suke ƙoƙarin ban kwana da ita wannan jami'a a daidai wannan lokaci, wanda kuma da fatan wannan ɗan takaitaccen tattaunawa ya ƙayatar da ku. Muna fata za ka koma ka dawo ka ci gaba da digiri kuma ƙara zama shugaban ɗalibai.
Ah, zan shiga, zan koma insha Allah, zan ci gaba da digiri saboda bokon ta shiga.
Masha Allah.
Kuma akwai lecturer na da ya yi min wani kalami da ya zauna cikin raina.
Ya maka wata huɗuba kenan.
Ya ce mun, "Aliyu, settle down, you will become professor. You become professor." Ba wai ma Professor haka ya gaya min.
Za ka zama professor. Masha Allah.
Kuma na ji abin ya zama motivation, ya zama motivational factor da cewa maganan karatu yanzu ba zan tsaya ba.
Wato wani abu da ƙarfafa gwiwa.
Ba zan tsaya ba. Maganan wai challenges ban tsaya ba, zai sa in tsaya ba.
Tunda yanzu ai ka fara kallon wasu ƙalubale wanda kana ganin ba su bane.
Na gaya ma Allah A inda na baro baya, da na samu courage inda nake da yanzu, wallahi yanzu da ina running PhD ne, ba wai maganan wai NCE program. Ganin nake wai da ba za ka iya yi ba sai an taimaka maka, ƙarya ne. In dai kana so ka yi, To ka yi ta ka je ka yi, wala za ka ci.
Akwai masu taimakon.
Za a taimaka ma. Kan taimakon muke yanzu ai.
Kwarai da gaske.
In ba taimako ba, wai isa kana da yaya uku da mata kuma ka je kai karatu? Kuma kuna ganin ne laya lau.
Gaskiya ga Duk da yanzu da ka koma hostel ka dan hada.
Yawa ka gani, ga ni nan. Eh.
Da can ka hicika.
Za a dawo. So in na dawo, gaskiya bana tunanin zan SUG.
To muna ba za ka yi SUG?
A, ba zan yi ba. Amma idan waɗanda na shugabanta wasu su na wurin suka ga yiwuwan in dawo.
Kalubalen shi yasa ka ce ba za ka yi ba, koko dai kawai wani ra'ayi ne kuma?
Kawai so ɗaya nake so yin abu a rayuwa na irin wannan shugabanci. Ba wai ban so ba kuma.
Na gane.
So ɗaya nake so yin shugabanci, idan na yi abin da ya kamata, to mandate ya maida ni. I demanding wani ka dawo saboda you deserve to. Zan dawo. Amma on my own ban dawo.
To muna godiya sosai a masu kallon mu. Sunana Yusuf Mustapha Batsari nake cewa mu kasance cikin koshin lafiya. A President, a huta gajiya.
Alhaji Musa.
YMB Hausa TV, tasha 'yar yayi daidai da zamani.